أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan rana ta wace rana? Ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1438, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 6 2017 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa huskokinmu a wannan majalisi mai albarka. Muna roƙonsa ƙarin lafiya da ƙarin ƙarfin gwiwa don ci gaba da ayyukan ibada da kuma ikhlasi don yi don shi, kamar yadda muke roƙonsa ya fi mana kurakuran da muka yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Baqara. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Baqara. Yau insha Allah za mu shiga a cikin farkon Suratu Ala Imran. Kafin haka, kaɗan daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya menene sahihancin wannan hadisin da ke cewa ku nemi ilimi ko da zuwa birnin Sin, wato itlubul ilma walau bisin. Wannan hadisi ya shahara a bakunan mutane a lokacin da suke faɗi, suna ishara ya zuwa muhimmanci ko kuma daraja ko falalar neman ilimi da kuma zaburar da mutane don zuwa neman ilimi. Amma hadisin bai inganta ba domin yana da rauni. Wasu malamai sun ce hadisi ne batili, baya da asali. Suna cewa hadisi ne wanda yake baya da asali domin akwai rauni ƙwarai a cikin isnadinsa. Ƙarin da ke ciki na walau da kuma asalin hadisin ana rawaito shi ne daga hanyar wani mutum da ake ce ma Abi Atika, wanda kuma malamai sun ce matruki ne a babin hadisi. Wasu sun ce ma munkiri ne, ba a ma san shi ba. Saboda haka wasu malamai suke tafiya akan cewa hadisin baya da asali, kusan ana jefa shi cikin hadisai mai rubu'ai. Hadisin da ya inganta wanda yake nuna muhimmancin neman ilimi da wajibcin sa shine hadisin talabul ilm fariida ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi namiji ko kuma musulma mace. Wannan ya wadatar da mu da komawa ya zuwa wancan hadisin wanda baya da asali, ko da yake ya shahara a bakunan mutane. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya gane da mu. Wannan yake cewa yana tambaya akan waɗannan maganganu, wato daga amanar rasulu zuwa ƙarshe da kuma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana zuwa ƙarshe. Shin sahabbai ne suka faɗi wannan magana sannan aka saukar da waɗannan ayoyi a matsayin ayoyi na Alƙur'ani, ko kuma Allah ne madaukakin sarki ya ga damuwar da ke tare da sahabbai shi yasa yake faɗin haka? Kamar yadda siyaƙin zancen ya zo a bayanin da ya gabata a jiya, dalilin sauka na ayoyin ya faru ne bayan saukar ayar lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Bayan saukar wannan aya, abin yayi nauyi ya kuma yi tsanani ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ta yadda suke fahimtar cewa duk abin da Suka yi tunani a zuci, duk abin da suka kudurta a zuci, sawa'un sun aikata ko ba su aikata ba, sun furta ko ba su furta ba, za a musu hisabi a kai kuma za a kama su a wannan laifin. Saboda haka suka zo suka kawo koke wajen manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa a baya an kallafa musu abin da suke iyawa, sallah, zakka, azumi, hajji, jihadi da sadaka, amma yanzu kuma gashi an kawo musu wani abin da ya musu nauyi da tsanani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce musu abin da za ku ce, ku ce sami'na wa ata'na, kun ji kuma kun yi da'a. Kada ku faɗi kamar yadda banu Isra'ila suka ce sami'na wa asaina. Kaga daga lokacin da aka ce su ce sami'na wa ata'na, umarni ne daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma sai suka ce sami'na wa ata'na wa ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Wannan abun manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce su faɗi. Bayan sun faɗi sai kuma aya ta sauka wadda take tabbatar da wato yabo zuwa gare su da biyayyar da suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam, take kuma nuna musu abin da Allah ya kawo musu a dalilin biyayya. Kafin ma a faɗi abin da suka faɗi sai aka saukan musu da wani irin tabbaci na imani tun daga manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Aka faɗi cewa sun yi imani tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. To imanin da suka yi shi yasa suka bi umarninsa da ya ce su ce sami'na wa ata'na. To kuma a cikin hikayar bayan sun imani sai aka ce wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Kaga nan wa qalu, Qur'ani yana hakaito abin da sahabbai suka ce ne da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ta zama aya ko cikon aya daga ayoyi na Alqur'ani. Daga nan kuma sai aka saukar da hukuncin da ya shafe wancan wanda ya ba su tsoron ya masu tsanani, wanda yake shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ita ma sai ta zama cikamaki na ayoyin kamar yadda suke tafi a tare. Sannan daga nan sai aka koya masu yadda za su yi addu'a, aka koya mana kuma mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin wannan addu'a wadda tana cikin abubuwa uku wadda aka baiwa Manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin daren wato al-Isra wal Mi'raj, kamar da bayani ya gabata a jiya. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Aka koya musu su wannan addu'ar, kuma duk sanda suka yi sai Ubangiji ya ce kad fa'altu ko kuma na'am, ma'ana an karɓa kuma an yarda. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, ya ce kad fa'altu ko kuma na'am. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, qad fa'altu. Wa'fu anna, qad fa'altu. Waghfir lana, qad fa'altu. Warhamna, qad fa'altu. Anta maulana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Ubangiji da yana cewa qad fa'altu. Saboda haka za a ga cewa a cikin farkon abin da ayar take kunshe akwai saukar aya ta lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, wanda yake shine dalilin da yasa suka nemi sassauci. Sai aka ce su ce sami'na wa ata'na wa ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Da Qur'ani ya sauka sai ya tabbatar musu da imani da daraja da yabo da kuma hikayar abin da suka faɗi ya cika ayar ta yabon tasu. Sannan aka karanta da su yin addu'a wanda yake ita ce addu'o'in da ake koya mana mu ma mu yi ƙoƙari mu ta yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya mana taimako. Wannan yake cewa shine ya aikata mugun laifi na zina wal iyazu billahi, kasancewar ba ƙasar da ake yin haddi ba, kasancewar ba ƙasar da ake yin haddi ba ce, kuma daga baya abin ya dame shi matuƙa. Istighfari da dana sani shine abin da yake nuna damuwar, wato yana yin ta ƙoƙarin istighfari yana kuma yin nadama akan yin wannan aiki. Saboda haka abin da yake tambaya, bayan istighfari wace hanya zai bi wajen tsarkake kansa daga wannan laifin da ya aikata? Sannan yana son malam da sauran jama'a su taya shi addu'a akan Allah ya yafe masa ya kuma kare faruwar haka ko kuma koma a cikin irin wannan aikin. Allah ya albarkace mu a wannan wata mai albarka.
Laifi irin wannan idan mutum ya aikata, ko da a ƙasar da ake tsaida haddi ne, adalcin musulunci ba zai tsaida masa da haddi ba sai idan an samu shaidu guda huɗu adilai, kuma su gani a lokaci ɗaya, su ba da bayanin da baya da saɓani, daidai wa daida, cewa sun gansu suna wannan aikin. Domin musulunci ba addini ba ne na zub da jini, ba addini ba ne wanda yake wato addinin kashe mutane, kamar yadda makiya musulunci suke sifanta addinin musulunci: abu kaɗan a ce a kashe, abu kaɗan a ce a yanke hannu, abu kaɗan a ce a yi kaza. Wanda kuma yake adawa da musulunci zai faɗi haka domin yana ƙoƙarin wato kashe kasuwar musulunci. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Amma fahimta ta daidai a shari'ar musulunci shine idan mutum ya aikata irin wannan aiki, lallai haddi baya tabbata a kansa in ma a ƙasar da ake tabbatar da haddi ne, sai ta hanya ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Na farko, hanyar da ta gabata, a samu shaidu guda huɗu adilai su ba da shaida daidai ba saɓani. Idan uku suka ba da shaida daidai, ɗaya ya saba, to ukun nan da suka ba da shaida na farko bulala za a musu ta kasafi, kamar yadda ya faru a zamanin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, da aka kawo koke akan Al-Mughira ibn Shu'ba, aka samu mutum uku daga cikin shaidun suka ce lallai su sun tabbatar da sun gani. Na hudun da ya zo ya ce shi dai abu mai muni ya gani, bai gasa suna wannan aikin ba. Saboda haka Umar ɗan Khattab sai ce ukun nan da suka ba da shaida na farko a masa bulala ta kasafi, gobe ma su ƙara. Kaga kenan akwai hadari ma na kaje ka yi, sai in har ka tabbatar da cewa mutum hudun duka a shirye suke su faɗi. Sannan kuma akwai haɗarin zama na farko wajen badawa, na biyun ma akwai haɗari, na ukun ma akwai haɗari, domin na hudun ne zai tabbatar da na ɗayan da na biyun da na ukun sun fita ko ba su fita ba. Na fata an fahimta. Wannan hanya ɗaya ke. Hanya ta biyu, mutum da kansa ya zo ya ce yayi gaban hukunci. Idan kuma hukunci ya zo gaban hukunci bisa ga tabbaci, to ba hali, dole a tabbatar da hukunci. Amma idan mutum ya zo ya ce yayi, dole ne a tabbatar da mai hankali ne, dole ne a tabbatar da bai sha wani abu ba, dole ne a cikin tarihinsa bai taɓa hauka ba, kamar yadda ya faru ga Ma'iz. Ma'iz ya zo don manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi zina. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kila dai ka sun banta ta kai, ya ce a'a. Kila dai kallon ta kai, kila dai runguma kai, kila dai kaza. Malamai suka ce waɗannan don hanyoyi ne ake nuna mai na me ake cewa escaping da Hausa, na ya nemi hanyar tserewa. Ko in har da ya ce eh haka ne, da sai a ladabtar da shi ladabi, ba za a kashe shi ba. Amma ya dage ya ce yayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai aje a shanshani bakinsa, aji ko ya sha ne, ma'ana ko ya sha wani abin da ya juya mai da hankali. Ba wannan alamun. Aje a bincika cikin tarihinsa ya taba hauka, ko a cikin zuriyarsa akwai hauka. Wannan duk hanyoyi ne na a samar mai inda zai samu mafita, amma ba a samu ba. Ƙarshe aka ce to aje a jefe shi. A lokacin ba a shar'anta a kafe mutum a ƙasa ba, jifa ake, yana gudu a garin Madina, yana gewayar gari, yana cewa rudduni ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma idan ni ya zuwa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, fa inna qaumi zalamuni, mutane na ne suka zalunce ni, domin su suka ce min in je in faɗi, dan ko na faɗi ba za a yi min komai ba. Amma sahabbai tun da umarni ya gabata daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ba su tsaya ba, ba su saurare shi ba, suka ci gaba da jifa har sai da ya kaura. Da suka dawo suka ba manzo sallallahu alaihi wasallam labari, sai ce kash, me yasa ba ku dawo da shi ba? Ma'ana da yake cewa a dawo da shi, da an dawo da shi sai a mai hukunci na ta'aziri na ladabi, amma ba za a kashe shi. A tarihin musulunci daga wannan sai na Gamidiya, sai kuma na Makhzumiyya, su uku kadai. Gamidiya ita kuma wata mata ce ta zo ta ce cikin da ke jikinta na zina ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je sai kin haihu sannan ki dawo. Ta je ta haihun ta dawo. Abinda ake so dama menene zai sa a tuhumce ta? Cikin da ke jikinta, ko ba haka ba? To amma tun da ta riga ta haihu, yanzu kuma ba sauran cikin, ta yadda ɗan kamar yadda ya zama ruwan dare a al'ummar mu yanzu, ta tafiyarta shikenan. Amma sai ta dawo saboda ƙarfin imani. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ki je sai kin yaye. Ta tafi kuma bayan ta yaye ta sake dawo. Yace ki je sai yaron ya dan girma yadda ko da kun rabu ba zai damu ba. Ta sake dawowa kuma. Hanyoyi ne uku aka bata.
Na ta samu ta tsira, ta tafi ta nemi gafara, domin Allah yana gafarta zunubai duka. Musulunci kuma ba sai yake a kashe mutane. Amma tun da ta dawo ta ki ɗaukar waɗannan hanyoyin da aka bata na ishara, dole sai aka ce to a jehe ta. Aka jehe ta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi mata sallah. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, yana bayan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa atusalli alaiha ya Rasulullahi wa qad zanat? Sallah za ka yi mata, zina fa ta yi, aka yi mata haji. Manzo bai saurare shi ba, har sai da yake jan mayafin manzo sallallahu alaihi wasallam, bai saurare shi ba. Umar dan Khattab da ƙarfin hali ya zo ya shiga tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da gawar shi, ya za ka yi mata sallah, ta yi zina? Kasan kowa da ranar shi, kowa da irin aikin shi, ƙarfin halin. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ya tunkuɗe Umar, ya ce kauce, wahayi aka mu aka ce in mata sallah. Ya ce kuma ta tuba, tubar da za a raba mu mutanen Madina ladar da kowa ya shiga aljanna saboda tubarta. To kaga wannan sai yake nuna an yi tabin hanyoyi ne na ka a kashe ta, amma tun da ta tabbatar dole a yi. Kuma a tarihin musulunci waɗannan ukun ne kaɗai da na Makhzumiyya, su kaɗai ne, domin wuyar a samu shaidun, domin wuyar kuma mutum ya zo ya faɗi. Musulunci ba wai yana son ka faɗi ba, la yuhibbu Allahu al-jahr bisu, ba haka ake so ba. Sannan idan aka ce a ƙasa ta musulunci ce, sai a tabbatar da hukunci. Ba ƙasar musulunci ba, ko an ganin babu. To balle in ma ba a ganin ba, ko da a ƙasar musulunci ce, ba a ce mutum ya je ya faɗi ba. Saboda haka abu na farko da ɗan uwa ya kamata ya sani shine ya gaugawar tuba ya zuwa wurin Ubangiji. Tuba kuma ta zama tuba ta nasuha, ba tuban mazlumi ba, ma'ana tuba ta haƙiƙa. Mai littafin Akhdari, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa rahama, ya riga ya karantar da mu menene ake cewa tuba. Annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqi alayhi min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ko ya ce wala yaqulu hatta yahdini Allah, fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa tams al basira. Tuba ta nasuha ita ce mutum yayi nadama, yayi bakin ciki, ya ji damuwa, ya san yayi hasara ga abin da ya wuce na abin da yayi na laifi. Daga nan kuma sai ya dora niyyar ba zai sake yi ba. Ya roki Allah ya taimake shi, yayi addu'a kuma ya ɗau mataki, ya kudurta a zuci lalle ba zai sake yi ba ga abin da Allah ya rage masa na rayuwa. Sannan kuma ya bar saɓon a lokacin da ya gane cewa ba daidai ba ne, a lokacin da fahimta ko wa'azi ya zo masa. Kada ya ce eh ya gane daidai ne, amma dai rauni ne, bari dai a ɗan ƙara tuba daidai nan gaba. Kaga wannan bai zama tuba ba. Kada kuma ya tuba yau gobe ya koma, shi ma wannan bai zama tuba ba. Kada kuma ya ce ya tuban amma a tare da shi akwai alamun farin ciki da alamun annashuwa, ma'ana ba nadama, ba bakin ciki. Kaga shi ma wannan tubar ba ta zama cikakkar tuba ta nasuha ba. Daga nan kuma sai ya yawaita istighfari da ayyukan alkhairi. Mutum ya zama in ya tuna mummunan aikin da yayi, ya yawaita istighfari, ya yawaita ayyukan masu kyawu. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, zalika dhikra lidh-dhakirin. Sannan kuma mutum ya canza abokan mu'amala waɗanda suke wannan ɓannar tare, abokai, domin zai wuya ya zama mutum ya faɗa cikin zunubi ko saɓon Allah mai irin wannan nau'in ya zama shi kaɗai ne. Dole ne kowa yana da aboki. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqaran yaktadi. Fa in kana za sharran fajanibuhu sur'atan, wa in kana za khairan faqarinhu tahtadi. Ce kar ka tambayi mutum wane ne shi, yi lura da waye abokinsa. Idan a gari ka ga bako wanda baka sani ba, to yi ƙoƙari ka gane a ina ya sauka. In ya sauka a gidan sarakai ne, me hukuncinsa? Shi ma a garinsu dan sarauta ne, dan gidan da alaƙa ne. In ka gan shi a gidan malanta, almajiri ne a garinsu, ko ba haka ba? In ka gan shi gidan su ɗan tata, to a can garinsu, in ba ɗan gidan su ɗan tata ba dama, in ba ɗan masu kuɗi ba, ai ba wanda zai je kusa. Ka gan shi yana yawo da 'ya'yan, kaga su ma haka ɗin ne. Idan kuma ya sauka a gidan ƙasar gumin ɓarawo, to sai kowa ya kafa kafa, domin wani sabo ya shigo. Kaga haka ɗabi'a take. Ba yadda za a mutane su zauna a tare sai in ɗabi'arsu ta zama ɗaya.
Saboda haka idan mutum ma'abocin sharri ne, maza maza ka rabu da shi, in ba haka ba sharrin sa zai same ka. Ɗabi'a sata take yi. Idan kuma ma'abocin alkhairi ne, yi ƙoƙari ka zauna da shi, sai ka samu shari'a. Allah shirya da. Saboda haka duk sanda mutum ya tuba daga sabo, sawa'un sabo ne na zina ko kuma na shaye-shaye da suka yi mana yawa yanzu, Allah Ubangiji shirye da mu, shirye da ƴaƴan musulmi, ko kuma ma kowane iri, to daga cikin babban matakin da za a ɗauka na kar a koma shine a rabu da abokan aiki. Domin in ba haka ba, ko an tubar, zama tare da sun zai sa a koma. Sannan kuma a ƙarshe, idan shi mai tambaya da kuma duk mai irin wannan aikin, Allah ya tsare mai shirye da mu, ya zama wanda bai yi aure ba ne, to ya yi ƙoƙari ya nemi hanya ta aure, ya nemi abin da zai ƙarfafa shi, domin shi ne abin da zai sanya idan sai ya runtse ya kuma katangantar da shi, ya samu natsuwa, domin ga shi ya mallaki mata ta halatta bisa ga karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Ya ku taron samari, duk wanda yake da ƙarfi da lafiya da hanya na neman abinci da madogara ta rayuwa, to yayi aure. Cewa sai na gama karatu ba dalili ba ne, cewa sai na gama digiri, sai na yi NYSC, sai na samu aiki, sai na gina gida, sai na sai mota da 'yan miliyan 1 a banki, wai dan kada a fada cikin wahala. To ai rayuwa tun daga farkon ta har ƙarshe wahala. Tun daga farkon rayuwa, daga lokacin da ka fito daga cikin cikin mahaifiya, kake cikin wahala da jarabawa har ranar da zaka koma ya zuwa rabbul ibad. Saboda haka babu inda mutum zai biya tsere, dabara ka ba ta fishe ka. Kai dai yi imani da Allah, ka yarda da shi ne mai badawa, ka kuma zaɓi wahala akan sabon Allah. Ko za ka wahala, ka wahala, in dai baka saɓi Allah ba, lafiya. Wata rana wani matashi ya taɓa samu na a masallaci na jami'a, yake koka mun koke na ya rasa yadda zai da mahaifinsa. Ya gama karatu, irin karatu kuma mai tsawo na shekara 5, karatu na injiniyar. Gashi mutum ne mai matsananciyar sha'awa, yana son ya yi aure. Mahaifin ya ce, ina, duka nawa kake, yaushe aka haife ka? Kuma mahaifin ya zai iya biya mai 100,000 da wani abu don ya je dawo jami'a ya masters. Rayuwar ce ake kwata, muna son a shirya maka rayuwar. Wai shi uba shi zai shirya mai yaron rayuwa, yana shirya mai ne don kar a samu matsala. Duka nawa kake, ɗan yaro da kai ka damu kanka da maganar aure. Amma shi yaron yana uban kuma irin mutane ne waɗanda wato magana da su ma yana jin tsoro, ya rasa ya zai. Yake cewa matsalar da ta kai ta kawo a lokacin ya kai matsayin da yanzu ba ma mata ba, har maza sha'awa yake. Kaga irin bala'in da uwaye ke jefa ya'ya a ciki. Rayuwar mu gabaki ɗaya rayuwa ce mai sauƙi. Yadda ka tsara rayuwarka, yadda ka ɗauka, yadda kuma ke fahimta, haka Allah Ubangiji zai kawo maka. Komai yana da lokacinsa. Alba'a, malamai suka ce mutum yana da ƙarfi, yana da hikima, yana da basira, yana da hanyar nema, zai iya gwargwado ya ba da abubuwa na wajibci na aure. Ba wai lallai sai yana da komi da komi ya tara ba. To kaga wannan ita ce babbar hanyar da take ƙara warakar da ire-iren waɗannan fasadi da matsaloli da suka yawaita a cikin wannan al'umma tamu. Ina roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki da ya shirya da al'umma, ya kawo mana fahimta, ya sa mu gane cewa lallai imani shine babban abu a kowane lokaci. A duk lokacin da mutum ya samu duniya, ko dai ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar karatu da boko, amma kuma ya rasa mutunci, to kuma ai komai ya lalace. Mutunci shine babban abu. Wannan kuma a 'ya'ya maza kenan, balle a wajen 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata su babu wani madalili da za a ce wai lalle lalle sai sun gama wani abin da aka tsara. In dai aka samu mutum mai hankali, mai imani, idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Mai imani, mai ɗabi'a, mai kirki, mai abin da zai ɗau nauyin takalifi, shikenan ai aure. Ba wai lalle sai an gama karatu ba, sai a samu natsuwa. Kuma ƙididdiga na lissafi ya nuna A jami'o'i ma na waje, ba ma na nan ba, waɗanda suke samun mafi yawan first class, second class upper a cikin ɗalibai, ɗalibai ne waɗanda suke tare da abokan rayuwa na aure. Ma'ana mafi yawan su za a gamu waɗanda suka samu kwanciyar hankali ne na samun abokiyar rayuwa. Hankalinsu ya daidaitu, idan suna karatu, karatu suke yi, ba sa karatu suna kallon wani abu. To kaga kenan don me ba za mu dawo mu bi daidai ba, domin mu samu waraka daga yawan fasadi da matsaloli da banna na zinace-zinace da suka yi waje a cikin al'umma? Allah shirka mu, Allah ya samu dace. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Ali Imran. Wannan sura ita ce sura da ake ce ma Ali Imran. Ita ce sura ta uku a jerin wato surori na Alƙur'ani, daga Fatihatul Kitab sai Bakara wadda muka ƙara shi a jiya, Allah Ubangiji ya ba mu albarkar da ke ciki, sai kuma wannan sura, sura ta uku wadda ake ce ma Suratu Ali Imran. Ita ce kuma aya ta 48 a lokacin tsarin saukar ayoyi na Alƙur'ani, amin, saukar surori na Alƙur'ani. A wajen tsari na Alƙur'ani ita ce ta uku, a wajen sauka daga sama min Rabbil Izza ita ce ta 48. Wannan sura tana da ayoyi 200 ga jumhurin malamai waɗanda suka yi rubutu akan wato ƙididdigar ayoyi na surori na Alƙur'ani. Amma kuma akwai saɓani, domin malaman ƙasar Sham sun tafi akan cewa ayoyinta 199 ne, wato sun haɗe wasu ayoyin kamar yadda muka saba gani a surori na Alƙur'ani. Ita ce kuma sura ta biyu wadda ta sauka a Madina, ma'ana bayan Suratul Baqara. Suratul Baqara malamai suna cewa ita ce sura wadda ta fara sauka bayan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan Suratul Baqara sai Suratul Ala Imran. Ko da yake akwai wani zance wanda bai kai wannan ƙarfi ba, wanda ke nuna cewa farkon surar da ta sauka a Madina bayan hijira ita ce Suratul Mutaffifina, domin mutanen Madina 'yan kasuwa ne, kuma sun shahara da kasuwanci na awo, na abun awo na nauyi ko awo na kamfata ko awo wanda ake wayi yi da kafa ko kuma da hannu, kuma sai ya zanto sun shahara a wajen tauye ma'auni. Saboda haka farkon babban abin da aka warkar da mutanen garin Madina shine yin ƙoƙarin lurar da su cewa akwai babbar azaba da Allah ya yi tanadi ga masu tauye ma'auni. Allah ya shirya da mu. Saboda haka idan mun tafi akan cewa Suratul Mutaffifina ita ce sura ta farko a Madina, sai ya zama bayan ta sai Suratul Baqara, sannan sai Suratul Ala Imran ta zama ita ce ta uku a wannan tsari. Sunanta Ala Imrana baya nesa da irin tsari na Ubangiji Madaukakin Sarki na yadda ake sanya ma sunaye Na wannan na Alƙur'ani sunaye daidai da abin da ya zo na kissa ko na labari a cikin wannan sura. Wannan shi ma za mu ga cewa Ala Imran akwai kissar Ala Imran a ciki. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا, كما يدزام غني أنا غبا. Imran sunan baban Maryam ne. Matarsa malaman tarihi suna cewa sunanta Hannatu, shi kuma sunan shi Imran, shi kuma shi ya haifi Maryam, ita kuma Maryam ita ce mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Saboda zuwan wannan kissar a cikin wannan sura, sai aka Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan suna ya sanya ma wannan sura, domin kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka yi ittifaki cewa ayatul Qur'an wa asma'u suwari kulluha tawqifiyya, da ayoyin Alqur'ani da kuma sunaye na surorin Alqur'ani tawqifiyya ne, ma'ana abubuwa ne waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba shi yayi ba, Allah ne madaukakin sarki yake cewa ga yadda za a yi, shi yake sanya ma surori sunaye, kuma shi ya ce ga yadda za a tsara surorin a bisa yadda muka ga yadda Alkur'ani yake a haka. Saboda haka wannan sura ta samu sunanta a dalilin wannan kisa da ta zo a cikin Alkur'ani. Sannan kuma sunan ya zo ne ta lafuzzan da aka samu a cikin hadisin da ya inganta daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai da dama a cikin Sahih Muslim, akwai hadisin Abu Umama Al-Bahili, Allah ya kara masa yarda, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra'u az-zahrawain al-Baqara wa Ala Imran. Ku karanta waɗansu manyan surori masu haske, su ne suratul Baqara da suratu Ala Imran. Kaga nan sai aka ambace ta da sunanta, ma'ana suratu Ala Imran. Hakan nan za mu ga a cikin Muslim har ila yau hadisin Annawas ibn Sim'an, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa yu'ta bil Qur'ani yawm al-qiyamah taqdumuhu al-Baqaratu wa Ali Imran. Za a zo da Alqur'ani a gobe al-qiyama, a gaba gaba suratul Baqara ne da suratu Ala Imran, suna gaugawar su yi ceton mai karatun su a nan duniya. Saboda haka yawan karanta suratul Baqara da yawan karanta suratu Ala Imran yake da matuƙar fa'ida da falala. Bayan ita Baqara tana da wani kariya na cewa duk inda ake karanta ta shedan baya shiga. Iqra'u suratul Baqara fa innal bayta alladhi tuqra'u fihi al-baqaratu la yadkhuluhu shaytan. Ku ci gaba da karanta suratul Baqara, domin duk gidan da ake karanta suratul Baqara shedan ba zai shiga ba. Kaga wani babban kariya, shedan a nan kuma ko na mutum ko na aljan, shedan a nan kuma ko da barawo ne, akwai babban shedanin da yafi barawo. Kaga maganin barawo kenan. Kakka je ka kashe kuɗin kaurin boka ya su baka wani ƙaho, su baka wasu allurai, su mai da kai mahaukaci a gidanka, ka zo ka sassa abubuwan da ba su da amfani kuma kai shirka wal iyazu billahi. Karanta suratul Baqara, iyalanka su karanta, ƴaƴanka su karanta. Sannan kuma bayan haka da Baqara da Ala Imran za su zo suna ƙoƙarin ceton mai karanta su a gobe alƙiyama. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Hakan nan Abdullahi dan Abbas ya ambaci sunan wannan sura da sunanta na Ala Imran a cikin hadisinsa wanda yake cewa ya kwana a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi da daddare zai sallah, shi ma sai ya gaugawa ya tashi ya aralwala ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo ya karanta Fatiha, sannan ya karanta Al-Baqara, sannan ya karanta An-Nisa, sannan sai ya ce wa Ala Imran. Kaga lafazi na sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam sunanta suratu Ala Imran. A cikin Musnad na al-Imam Darimi za mu gani hadisi daga Usman dan Affan, Allah ya kara masa yarda, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara'a Ala Imran fi layla kutiba lahu qiyamul layl. Duk wanda ya karanta suratu Ala Imran a cikin dare to za a rubuta mai ladar mai qiyamul layl. A ce mun karanta wani hadisi mai kama da haka, man qara'a khawatim al-Baqara kafatahu ko fil lailati kafatahu ko makamancin haka. Duk wanda ya karanta amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna zuwa ƙarshen suratul Baqara sun wadatar da shi. Wani wata riwaya ta nuna ya kasance kamar wanda ya kiyamul layli. Wani dan ƙwaya mun tambihi a jiya yake cewa da Allah a faɗakar domin raunin mutane, kada wani ya ɗauka shi kenan tunda ya samu wannan garabasar Qiyamul layli sai dai ayi ba da shi ba, ko ba haka ba? Tunda ya samu shortcut, ya samu yanke, a maimakon ya je a yi tarawihi da shi, musamman a wannan wata mai albarka, a kwana 10 na ƙarshe a riƙa yin sallah cikin dare, tahajjud. To shi kawai kafin ya kwanta kawai sai ya karanta amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi, shi kenan sai ta bacin sa. To a sani cewa waɗannan abubuwa bisharori ne da fa'idodi ne da manzo sallallahu alaihi wasallam kullum yake jawo mutane ya zuwa addini da su. Kullum ake nuna mana cewa hanyoyin aljanna suna da sauƙi, hanyoyin samun lada Allah ya sauƙaƙa mana. Amma ko shakka babu, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda suka ƙara ijtihadi da ƙoƙari da zabura a cikin addini, to za su samu shiriya ta Allah, za su samu hanya mafi sauƙi ya zuwa wurin Ubangiji, zuwa aljanna, fiye da wanda bai yi ba. Allah ya ce kuma yana tare da mai kyautatawa. Bayan mujahadar kuma ka ƙara ɗoriya a kai, to ba za ka yi daidai da wanda ya amana rasul shi kadai ba. Saboda haka ya uwa, mu haɗa duka, mu yi ta yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya karɓa mana. Har ila yau ita wannan sura da ake ce suratu Ali Imran, dalilin saukarta kamar yadda malamai suke faɗi, ko kuma dalilin saukar ayoyi na farko tun daga na farko har zuwa aya ta 83 a wannan sura, wasu jama'a ne da ake ce wafdu Najran, wato wasu mutane kiristoci da suka zo daga wani gari da ake ce Najran, wani gari ne a cikin wato Yaman, har yanzu yana nan a ƙasar Yaman, ƙasa ce wadda take da boda da ƙasar Saudiya. Kiristoci ne waɗanda sun damu da addininsu, suna da kishin addininsu na Nasara. A cikinsu akwai manya-manyan waɗanda suke masu yawan ibada na addinin, sun damu da addinin, sai suka ji labarin bayyanar manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka haɗo mahaya wajen kusan mutum 60 kuma da ƙari, suka yi tattaki musamman suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam a garin Madina domin su yi tambayoyi, domin su yi tambaya, su yi musayar zance da fahimta dangane da abin da shi yake faɗi akan Annabi Isa alaihi salam, da kuma su abin da addinin su ya karantar da su, ko kuma abin da suka samu an juya a cikin addinin su. Su suna da aƙidar cewa Isa dan Maryam alaihi salam Allah ne, ko kuma ɗan Allah ne, ko kuma a'a ɗayan uku ne. Sannan kuma sun ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana da awar cewa wannan ba daidai ba ne. Saboda haka suka taso musamman suka zo har garin Madina. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓe su hannu biyu, aka yi musu 19 na arziki, aka saukar da su a cikin masallacinsa, masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka zauna nan tsawon kwana 8 ko abin da ya kai yake da kama haka. Kuma a lokacin da suke zaune a ciki suna yin bautarsu, suna kuma jibin Baitul Maqdis. Musulmai a ƙarƙashin jagorancin manzo sallallahu alaihi wasallam su kuma su shigo su yi sallar su, sallar asuba, azhar, la'asar, magriba da isha. Sahabbai sun yi niyyar su je su hana su, su fitar da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ku taba su, ku ƙyale su, ai bakin mu ne, bisa ga ka'idar wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Dama ka'ida ce ta musulunci, idan mushriki ko ba yahude ko ba nasari ya nemi maƙwabtaka da musulunci, ya nemi ya zo domin ya san meye addini, don ya ji qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya ce to a bashi masauki, a kuma amintar da shi, a bashi girma, a saukar da shi, a bashi duk abin da yake haƙi na bakunta. Ma'ana za a bashi masauki, za a bashi abinci, za a bashi kariya, ba za a taba shi ba, ba za a zage shi ba, ba za a harare shi ba, ba za a bata mai rai ba, kuma za a bashi damar ya ji abin da Allah ya ce, ya ji abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. A tsawon lokacin da zai tsaya na jin wannan, za a bashi dukkan wannan. A ƙarshe idan ya musulunta fa biha wa ni'mat. Idan bayan duk an gama haka ya ce to shi ya ji amma bai yadda ba, thumma ablighuhu ma'amana. Musulunci ya ce to shi kenan, lakum dinukum waliya din, la ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghayy. Ba tilas, sai a haɗa su da 'yan rakiya da 'yan tsaro a kai su bakin iyaka inda suke da aminci, a ce to ku sauka lafiya, salamun alaikum na la nabtaghi jahili. Kaga addinin da ke da wannan tanadi, ya za a yi a ce addini ne na ta'addanci? Ai ba ƙaramin rashin adalci ba ne a dibi musulunci a ce addinin 'yan ta'adda, domin duk duniya babu addini da ke da irin wannan tanadi.
Na karɓar bako da kuma bashi masauki da bashi wato abin da ake cewa fair hearing, ya saurari abin da ake son ya gane na addini, a kuma saukar da shi. Kuma akwai inda musulunci yake takama wanda ya fi girma da irin masallaci. Masallaci shine ɗakin Allah, kuma masallacin ma masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ba su wurin zama suka zauna. Kaga ashe addini abu ne mai sauƙi. Ya kamata mu fahimci menene addini. Ya kamata mu fahimta cewa shigowar wanda ba musulmi ba a cikin masallaci ya danganta ga menene dalilin da yasa zai shigo. Idan dalilin irin wannan ne, to kaga sai a bashi dama ya shigo. Ya zo in yana son ya ji addini ne, a bashi dama ya ji addini. In ya yi imani shi kenan, haka ake so. In bai yi imani ba, an isan mai da sako, kuma babu wani nauyi akan musulmi. Saboda haka karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar mana da irin wannan a wannan kissa ta wato nasara da suka zo daga wato garin Najran. Wannan sura za mu ga tun daga farkon aya har zuwa aya ta 83 ana ta irin wannan tattaunawa ne, da bayanin abin da yake na hukunci, da bayanin matsayin musulunci dangane da Annabi Isa alaihi salam, da kuma bayanin aƙidar nasara dangane da Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa Maryam da sauran abubuwan da suke akai. Allah Ubangiji ya samu dace. Sannan kuma mu sani a jumlace wannan sura tana karantar da mu hanyoyi da hikimomi da yadda ake yin mujadala da waɗanda ba musulmi ba, wanda yake nuna mana wajabcin neman addini, neman ilimi na addini. Dukkan musulmi wanda yake son ya shiga cikin tattaunawa tsakaninsa da Yahudawa ko da Nasara ko da mushrikai, to babban abin da zai bashi qualification na wannan shine ya karanci addini, ya san abin da addini yake, domin in ba haka ba zai ma addini banna, ko kuma za su ƙure shi, domin suna da malamai, musamman Yahudawa suna da malamai waɗanda idan suka kawo maka wata hujja sai ka rasa abin faɗi. To amma in ka ƙoshi da ilimin na addini na musulunci, sai ka kai su gaban gwanda ba su da abin faɗi, dole ne su kore su karɓi gaskiya ko kuma su fito ya zanto sun gane cewa lallai abin da suke a kai ba daidai ba ne. Saboda haka sura tana karantar da mu yadda ake mujadala a addini da nau'i daban-daban na waɗanda ba musulmi ba. Sannan sura tana karantar da mu aƙida ta gaskiya dangane da annabawa ga baki ɗaya, sannan kuma a keɓance ga Annabi Isa alaihi salam. Tana kuma karantar da mu aƙidoji waɗanda aka juya a aƙidar nasara, wadda aka juya ba daidai ba ne, a littafin da aka ba su ba haka ba ne, daga baya ne suka juya suka canza. Kuma musulunci yana nuna lallai ƙarairayi ne da canje-canje waɗanda suka sa a ciki. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karanta wannan sura daidai da fahimtar abin da ke cikin surar, sannan muna roƙonsa Allah ya ba mu ikon aikatawa ko kuma aiki da abin da muke karantawa. Surar ta buɗe da alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Alif da lam da mim, hanya mafi sauƙi wajen fassarar ire-iren waɗannan haruffa kurame da ke zuwa a farkon wasu surori na Alkur'ani ko kuma sura 19 ta Alkur'ani, suna da ma'ana cewa Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan. Ita ce hanya mafi kyawu waɗanda magabata suka bi domin samun salama a wajen wannan fassara. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. An karanta ku?
نعم.
Allah madaukakin sarki shine ubangijin da babu abun bauta da cancanta da gaskiya sai shi, shine kuma alhayyu, rayayye, rayuwa wadda ba a iya kwatantawa, shine rayayyen da ba a san farkon rayuwarsa ba, sannan kuma babu mutuwa bayan rayuwarsa, babu kuma ƙarshe a ƙarshensa. Malaman tauhidi suna sifanta sifar Ubangiji a irin wannan babi shine wanda babu farko ga farkonsa in ma yana da farkon, sannan babu ƙarshe ga ƙarshensa. Shine rayayye wanda yake ba kowa rayuwa, shine kuma a hannunsa da ikonsa rayuwar kowa take. Shi ke da rayuwa ta mutane, ta aljannu, ta mala'iku, ta itace da dukkan dabbobi da kuma dukkan abin da ke da rayuwa. Allah Ubangiji shi yake da ta cewa a wajen rayuwarsa. Alqayyum kuma shine yake tsaye akan ayyuka na bayi. Babu wanda ke iya yin wani abu sai da izinin Allah. Babu wanda ke iya cewa a yi sai fa idan Allah ya yarda. Dukkan mutumin da yake da wani iko, to daga cikin ikon Allah ne Allah ya ba sa yake wannan ikon. Daga lokacin da Allah ya karɓe ikon, baya iya yin komi. Saboda haka a gaban Allah a gobe alkiyama ai za mu tabbatar da cewa ba mai iko sai shi. A lokacin da zai magana da kansa, limanil mulkul yau, babu wanda zai ce komi. Limanil mulkul yau, Ina wake da mulki, wake da ta cewa yau? Babu mai iya cewa komai. Da kansa zai ba kansa ansa: lillahi alwahid alqahhar. Mulki ya tabbata ga Allah shi kadai, wanda yake shi kadai yake, kuma shine mai iko mai tankwasa kowa. Saboda haka wannan aya, ya ɗan uwa, tana nuna mana wato sifofi guda biyu waɗanda suke manya-manyan sifofi daga sifofin kamala na Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma ƙarin fa'ida a wannan aya tana daga cikin abin da yake mafi rinjaye wanda ake cewa shine waɗannan sunaye guda biyu na Allah su ne sunayensa mafi girma, kamar yadda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin musnadinsa, Allah ya masa rahama, daga Asma'u binti Yazid, take cewa ta ji manzo da kunnanta, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin waɗannan ayoyi guda biyu su ne sunayen Allah mafi girma, ismullahi al'azam. Sai ta karanta faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wanda muka karanta a baya a cikin suratul Baqara, wadda ta fi shahara da sunan Ayatul Kursi. Sannan kuma ta karanta Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, farkon suratu Ala Imran. Ƙarin tabbaci a haka za mu gani cewa Ibn Mardawaihi ya rawaito daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Abu Umama al-Bahili, yake cewa ismullahi al-a'zami fi thalathi ayatin min al-Qur'an al-Karim, sunan Allah wanda yake mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajaba, wanda idan an roƙe shi da shi kai tsaye yake karbawa, ya tabbata a cikin ayoyi guda uku na Alqur'ani. Yace sai muka bibiya a cikin Alqur'ani, sai muka ga babu inda aka samu sunayen Allah waɗanda suka maimaitu kaɗai a cikin ayoyi uku na Alƙur'ani sai waɗannan: Allahu la ilaha illa al-hayyu al-qayyum, na ɗaya a cikin suratul Baqara a Ayatul Kursi kamar da aka karanta, na biyu a farkon Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, sannan na uku a ina? A cikin suratul Taha, Allah ya kara mana albarka, faɗin Ubangiji madaukakin sarki: wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Saboda haka idan za mu roki Allah, mu yi ƙoƙarin amfani da waɗannan sunaye masu girma. Wannan ba shi yake nuna sauran sunayen ba za a yi amfani da su ba. Zance mafi inganci waɗannan ne, amma akwai kuma hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa ku nemi sunan Allah wanda yake mafi girma a ƙarshe ƙarshen sura, ayoyin da ke suratul Hashr, faɗin Ubangiji madaukakin sarki: huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim, har zuwa ƙarshen sura. To kaga idan mutum ya ɗauki waɗannan, sai kuma ya haɗa da waɗancan, sai ya nemo wasu ya haɗa. Haka ake yi, ba wai a tsaya wuri ɗaya ba, domin cigiya ce, nema ne daga wurin Allah. Duk in aka dace sai Allah Ubangiji ya biya mana bukatocinmu, Allah kuma ya samu dace. Na'am.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Na'am. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi. Allah madaukakin sarki wanda yake shine alhayyu alqayyum shine ya saukar da littafi gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan littafi da Allah ya saukar maka yana mai gaskatawa, yana mai ba da gaskiya ga littafai waɗanda suka gabace shi. Wa anzala Taurata, sannan Ubangiji har ila yau shine ya saukar da littafi na at-Taura, wal Injil, sannan kuma shine ya saukar da littafi na al-Injil, min qablu, tun kafin saukar Alqur'ani, hudan linnas, Waɗannan littafai da Allah ya saukar shiriya ce ga mutane gabaki ɗaya. Wa anzala al-furqan, sannan Ubangiji ya saukar da al-furqan, ko dai a ce shi alƙur'anin kansa an sake maimaita shi ne domin muhimmancinsa, domin shi ne afdalul kutubil munazzala as-samawiyya, shine mafificin littafi wanda aka saukar daga sama, ko kuma a ce a'a, dukkan su littafai ne waɗanda ake sifanta su da alfurqan domin dukkan su suna bambancewa tsakanin bata da shari'a, tsakanin shirka da imani, da kuma tsakanin gaskiya da bata. Wannan aya tana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da manzanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yana kore zancen mushrikai da suke cewa ai sun san cewa alqur'ani wani mutum ne ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Wasu kuma suke cewa a'a, ai shaidanu ne suka same shi, wannan maganar da yake yi ana ganin hikima, ai ba shi ba ne, aljannu ne suka shige shi. Alqur'ani ya ƙaryata haka, wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una. Sannan kuma wasu suke cewa a'a, ai labarai ne da tatsuniyoyi na mutanen da waɗanda ya samo ya rubuta ya riƙe, ya samo ya riƙe, yake bayyana ma mutane. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wasu suka ce a'a, sihiri ne, wasu suka ce bokanci ne, wasu suka ce a'a, waƙa ce. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. To a duka dai sai ayan nan take ce mana nazzala alayka alkitaba bil haqqi. Duk abin wani neman ina madogara ko kuma ina asalin littafi yake, Allah shine ya saukar da wannan littafi gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kuma saukar da shi bil haqqi, da gaskiya, ba da wasa ba. An saukar da shi dan ayi aiki da shi, an saukar da shi dan a riƙe shi a matsayin littafi wanda ke hukunta rayuwa daga farkon ta har ƙarshe, littafi wanda yake shine ake hukunta shi a wajen aƙida da wajen ibada da wajen mu'amala da wajen duk abin da mutum zai yi. An saukar da littafi don a aiki da shi, shine yake nuna bil haqqi, da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Ko kuma a'a, bil haqqi Allah ne fa ya saukar da shi. Maganar cewa ga inda aka saukar da shi ko ga bokanci ne ko sihiri ne, wannan duk ƙarya ce, domin Ubangiji shi ya saukar da wannan littafi kuma ya ba da shaida, kuma ya sa mala'iku suka ba da shaida. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah shine yake ba da shaidar cewa lalle shi ya saukar maka da alqur'ani, mala'iku ma suna ba da shaida, kuma shaidar Allah ita ce wadatattar shaida. In Allah ya ba da shaida ga abu, to wa kuma za a nemi shaidar sa domin tabbatar da wannan abun? Shaidar Allah ita ce wadatatta. Sannan kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce wannan littafin da ya zo daga cikin sifarsa yana ba da gaskiya ga dukkan littafin da ya gabace shi, wanda aka ambata a cikinsa da wanda ma ba a ambata ba. Domin kuma keɓantar bayani sai aka ambaci Attaura, sai kuma aka ambaci Injila. Me yasa haka? Domin shimfiɗa ga su waɗannan kafirai Kiristoci da suka zo daga Najran, domin tattaunawa da za a yi da su tana da alaƙa da Attaura, tana da alaƙa da Injil. Su sani cewa Alƙur'anin da ke hannun annabin da suka zo yi tattaunawa da shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai ce a'a bai yarda da Attaura ba, bai karyata Attaura ba, bai kuma karyata Injila ba. A'a, ya zo kuma ya tabbatar da gaskiyar Attaura, ya tabbatar da gaskiyar Injila. Sannan da shi Alƙur'ani da kuma Attaurar da kuma Injilar gabaki ɗaya dukkan su hudan linnas. Allah ya kawo su ne don su zama shiriya ga mutane. Attaura don ta zama shiriya ga mutanen Annabi Musa alaihi salam a lokacinsa. Bayan shuɗewar lokacinsa sai aka kawo Injila don ta zama shiriya ga mutanen Annabi Isa, ta kuma shafe hukunci wanda ya gabata a cikin Attaura. A zuwan Alƙur'ani shi kuma sai ya shafe duk wani hukuncin da ya gabace shi, sai ya zama shine littafi na shari'a a zamaninsa ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine shari'a gare mu daga lokacin da ya sauka har ranar da duniya za ta tashi.
Shi yasa kuma Alƙur'anin a wurare daban-daban sai ya ambaci dukkan littafan, ya kuma masa sifa ta cewa zaman su shari'a. A farko Alƙur'ani mun karanta a Suratul Bakara, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai ya ce hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shi Alqur'ani shiriya ne ga mutane. Sannan ita kuma a Taura a cikin Suratul Isra sai Ubangiji yake cewa wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. Mun baiwa Annabi Musa at-Taura, kuma mun sanya at-Taurar ta zama shiriya ga mutanen da aka baiwa at-Taura. Idan kuma ka duba abin da ya shafi ita kuma Injila, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa qafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taura wa atainahu al-Injila fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurati wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Ita ma Injila shiriya ce. Saboda haka dukkan su gabaki ɗaya sai suka zama sun zama daidai a cewa anzala al-furqana yana nufin Alqur'ani, wa anzala al-furqan yana nufin at-Taura, wa anzala al-furqan yana nufin Injil. Domin duk sanda aka baka shari'a to an bambanta maka tsakanin ƙarya da gaskiya, an bambanta maka tsakanin shari'a da bata. Allah Ubangiji ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace. Ko da yake al-furqan suna ne na Alqur'ani, domin faɗin Ubangiji madaukakin sarki tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Suran ma gaba ɗaya sunanta al-furqan. Alqur'ani yana da suna huɗu kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin yake faɗi littafinsa At-Tabsira fi Ulumil Qur'an. Duk da yake Imam Suyuti, Allah ya masa rahma, ya ce Alqur'ani yana da suna 44 ko fiye da haka a cikin littafinsa kuma ya ta rubutawa. Amma Sheikh Muhammad Sayyidi Al-Amin sai yake nuna cewa waɗannan sunayen da Imam Suyuti ya rubuta a littafinsa mafi yawan su duk sifofi ne. Akwai bambanci tsakanin sifa da kuma suna. Na fata an fahimta. Dukkan munan muna da sunaye, ko ba haka ba? Bahaushe ya ce abin nan sunan yanka, ma'ana sunan da aka sama mutum a ranar da ya cika bakwai. Duk da yake mun san cewa ana suna kafin bakwai, ko ba haka ba? Yawa. To amma almuhimmu kowa da sunansa. A lokacin da kuma muke da sunayenmu kuma kowa da sifofinsa. Wani dogo ne, kaga ai dogo sifa ce. Wani gajere ne, wani mai kiba ne, wani siriri, wani fari ne, wani kuma baki ne, ko ba haka ba? Yanzu in ka kalli wani kace mishi kai baki, kaga in dai ba ana ce mai hakan nan ba ya sani, akila sai kun yi faɗa, domin sifa ce tashi, eh ya je, amma dan me zaka ce mai baki? Ina fata an fahimta. To amma da za ka kira shi da sunan shi, shine sunansa. Saboda haka Alkur'ani yana da sunaye. Sunan Alkur'ani kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar guda huɗu ne kacal, amma sauran waɗannan guda 40 har da wani abun sifofi ne. Wannan kuma shine zance mafi inganci. Sunayen Alkur'ani guda huɗu na farko Alkur'ani, in za mu ce na yanka ɗin shine na yanka. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kaga alquran sunansa ne. Sannan azzikr, inna nahnu nazzalna الذكر وإنا له لحافظون وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Sannan alkitab, alif lam mim zalika alkitab la rayba fihi wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Sannan na hudunsu shine alfurqan, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sauran kuma sifofi ne wanda yake shine zance mafi dacewa. Allah Ubangiji ya samu dace. Innal ladina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadid. Lallai waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah su sani fa suna da azaba mai tsanani. Wallahu azizun, Allah kuma mabubuwayi ne, zuntiqam, mai ɗaukar fansa ga duk wanda ya ƙetare masa iyaka. Wannan ayar ta zama daidai a babin shimfiɗa, domin shimfiɗa ce wadda ake gabatarwa ga waɗannan nasara na Najran da suka zo domin tattaunawa da aƙidar cewa Isa ɗan Allah ne, da aƙidar cewa Isa Allah ne, da aƙidodinsu da suka zo da su. To sai ake masu bayanin cewa wannan aƙida da suke ɗauke da ita kafirci ne. To kuma duk wanda ya ƙetare iyaka, duk wanda ya kafirci, ya kafirce ma ayoyin Allah, To fa ya sani yana fada azaba mai tsanani. Wannan ana masa wa'azi ne, ana tsoratar da su ne tun kafin a shiga cikin tattaunawa, tun kafin a shiga cikin abin da kila idan an faɗa masu sa yarda, kila ba za su yarda ba, balle abin da za mu gani na mubahara da suka yi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a nan gaba. Sai ake tsoratar da su, sai ake nuna musu cewa su sani fa kafirci ba abin yafewa ba ne a wajen Allah. Kafirci da nau'e-nau'ensa, nau'o'ansa duka, ko dai shirka, ko yahudanci, ko nasaranci, ko maguzanci, ko bautar gunki, ko mutum ya ce shi bai da ma abun bauta. Nau'in kafirci dai ga yanan, Allah ya tsare mu da shi. To duk wanda da ya kafirce mu ayoyin Allah, to a sani akwai azaba mai tsanani, azaba mai girma wadda Allah ya yi tanadi. Sannan wallahu azizun, a kuma sani wanda zai yi azabar ba wanda za a iya kucce ma ba ne, ba kuma wanda za a iya galaba a kansa ba ne, domin mabuwayi ne, izza gare shi. Sannan kuma zan yana kuma da dukkan cikakken ƙarfi na ɗaukar fansa. Ma'ana ɗaukar fansa kamar iyakoki na Ubangiji ne ga su, duk wanda ya ƙetare ya shiga, to Allah Maɗaukakin sarki zai kama shi. Kama sin nan ne aka sifanta da ɗaukar fansa, ba wai ana nufin Allah yana nan yana jiran ai mai abu bai ɗau fansa, domin babu wanda ya isa ma ya shiga wannan takara da Ubangiji maɗaukakin sarki. Daga cikin wannan malaman usulul fiqh da malaman fiqh, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu rahama, sun cirato mana hikimomi waɗanda ake gabatarwa a duk lokacin da mutum ya zo don muƙabala, a duk lokacin da mutum ya zo don tattaunawa, a duk lokacin da mutum ya zo don munazara, aka fahimci cewa yana da wata aƙida ko kuma wani abin da yake ba daidai ba, ko kuma a duk lokacin da mutum ya zo gaban hukunci za a bashi rantsuwa. An samu jayayya tsakanin masu husuma guda biyu, jayayya ta kai sai an yi rantsuwa. To duk hikimar ita ce kar a bari mutum ya shiga inda ba zai iya hidda kansa ba, ai mai wa'azi, ai mai gargaɗi. A ce duk wanda fa yayi kafirci to fa Allah zai mai azaba. Allah kuma mabuwayi ne, mai izza ne, Allah kuma yana kama duk wanda ya ƙetare iyaka. Da haka ne idan mutum zai rantsuwa a kotu ko kuma a gaban hukunci na musulunci, ake kawo masa nesa kusa, ake mai wa'azi, ake tunatar da shi Allah, ake kuma faɗa masa cewa ya sani kunyar duniya ba a ko kwatanta ta da kunyar lahira. Ya yadda in ba shi ke da gaskiya ba, ya kunyata ya ba da haƙƙin ga ma'abucinsa, ya fi masa bisa ga rantsuwa kan ƙarya, ya kuma yi kunya a gaban Allah, a gaban halittu gabaki ɗaya a ranar alkiyama. A yi mai wa'azi, a ganar da shi da irin abin da ya yarda da shi. Idan a jayayya ne a gaban kotu, in musulmi ne, a yi mai wa'azi da Allah, da girman Allah, da izza ta Ubangiji. Idan kuma ba musulmi ba ne, a yi mai wa'azi da littafin da ya yarda da shi. In ba nasare ne da Bible, in ba yahude ne da nashi, in ba maguje ne shi ma da nashi. Ina fata an fahimta. A tsoratar da shi domin a gane, domin a wannan lokacin ƙoƙarin ake a gane gaskiya. Littafan fiqh suna cike da ire-iren waɗannan misalai. Ana cewa ba ma guje a je a ce mashi a je ƙarƙashin tsamiya, in bai da gaskiya za a ga jikin shi na rawa, dan tsamiya na da girma a wajen shi, za a ganin akwai wasu abubuwa a wajen. Sau da ire-iren waɗannan hikimomi na gane gaskiya da kuma gane hukunci da bayyana da duk an binciko su daga cikin abin da ake istinbadi a wannan aya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah madaukakin sarki ba abin da yake boyuwa gare shi komi ƙarancin sa, fil ardi ko da a ƙasa ne, wala fis sama ko kuma a sama, domin ilimin Allah mai girma ne, ilimin Ubangiji ya gewaye komi. Shi yasa ayoyi da dama suke nuna cewa inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. Allah madaukakin sarki ya kewaye, qad ahata bi kulli shay'in ilma, mana ya kewaye komi, ba abin da ke faruwa sai da saninsa, ba ma saninsa ba sai da izininsa.
Sai da yardarsa, sai da amincewarsa. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan aya tana nuna mana cewa dukkan abin da yake faruwa a sama ko a ƙasa yana faruwa ne da sanin Allah, da iliminsa cikakke, da izininsa, da yardarsa. Kwatankwacin abin da aka ba mu misali a kansa shine abin da yake wato fahimtar da mu ilimin Allah. Idan muka dibi itatuwa, sanin adadin itace na Samaru kaɗai, yanzu in aka ba mutum kwangila, a ce an baka kwangila ka ƙidaya icce nawa ne a Samaru, kana ganin kwana nawa za ka yi kafin ka gama? Ina fata ana fahimta. To in ka gano itacen, sai a ce kuma ka gano reshe nawa, bayan reshe nawa kuma ka gano ganye nawa ne a kowane icce. Ai ba na ji akwai wanda zai karɓi wannan kwangila, ko dai ya karɓa ya yi ciwa-ciwa, domin ya san wanda zai ba labarin shi ma bai sani ba, ba yadda zai gane, sai ya zo ya kintata. Amma to ajiba Samarun nawa take duka a cikin jihar Kaduna? Sannan Kaduna nan da muke magana ita kuma nawa ce duka a Najeriya? Najeriya nan kuma kan mu manta, ita kuma ƙasa ce ƙwara ɗaya a Afirka ta yamma. Akwai ta gabas, akwai ta kudu, akwai ta tsakiya, akwai ta arewa. Sannan sai an haɗa su ne duka za a samu continent guda ɗaya, ko ba haka ba? Sannan continent nawa gare mu a duniya? Eh, kaga dai ga Afirka, ga Asiya, ko ba haka ba? Ga ƙasashen Turai, ga Latin, ko ba haka ba? Ga can bayan can Australia gaba ɗaya su nasu ne, can cikin ruwa da sauransu gaba ɗaya. So idan ka duba ne yanzu misali, ko ina kuma akwai itace, ko babu? To amma ilimin Ubangiji madaukakin sarki, yanzu iccen nan da ke masallaci, ganyensa ɗaya ba zai bushe ya faɗi ba sai da sanin Allah da izininsa da yardarsa. To kuma ina za ka shige inda Allah ba zai ganka ba? Me za ka yi bai sani ba? Wa zai baka izinin ka yi abu in ba shi ba? Wa zai baka arziki in ba shi ba? Talauci in ya zo maka jarabawa ce daga wurinsa, an sa hannu biyu biyu, ka yadda ka kuma roƙe shi sauƙi, sai sauƙaƙa maka. Kaga idan da duk mun gane wannan, da an zauna lafiya a duniya, da babu ƙyashi, da babu hasada, da babu jiye ma juna, da babu damuwa don wani ya samu, domin dama abin da ya samu nashi ne, ba naka ba ne. Kuma Allah kai da bai baka ba, ba mantawa yayi da kai ba, sanin yayi maslaha alkhairi ya fi ka zauna a haka, domin kila in an baka can ba zai samu ba. Ina fatan an gane. Saboda haka inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abin da yake koye masa a sama ko ƙasa. Saboda haka shi ke da iko akan komi. Daga cikin ikon Allah akan komi, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Shine yake suranta ku a cikin mahaifa ta uwaye a lokacin da ake ginin jikin mutum a yadda ya so. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya da cincinta sai Allah. Al-azizu shine mabuwayi, al-hakimu kuma shine mai hikima. Buwayar Ubangiji madaukakin sarki tana ƙara bayyana a lokacin da ya zama shi kaɗai ke da iko ga abin da zai tanada ko kuma za a ƙirƙira a cikin cikin mahaifa na dukkan mahaifiyar da za ta haifi ɗa, tun daga ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha. Duk sadda mai ciki ta ɗau ciki, to ta ɗauka ne da sanin Allah, da izinin Allah, da yadda Allah, kuma da sanin mijin da shi ne zai zama sanadin samun ciki. Sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya sani shin namiji ne ko mace ne, shin ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne. Kwanaki na ji an ce an haifi wasu ‘ya'ya shida, ina fatan wasu sun ji ikon Allah. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida daga mace ɗaya. In ba al'azizul Hakim ba, wa zai haka? Kuma aka haihu lahiya, ga ‘ya'ya nan, kaga ana ta zuwa ana gani. Sannan kuma idan ka ce likita zai iya ya faɗi maka cewa matarka na da ciki, mun ce eh, ilimi ne Allah ya kawo ta hanyar alamomi da kuma ilimin da Allah ya baiwa bayansa. Za a iya gane tana da ciki ta hanyar ko dai test na fitsari ko ultrasound ko scanning.
An yarda. Idan ka ce likita zai iya ce eh namiji ne, shi ma ɗin ilimi ne, amma ba yakan zama tabbas ba. Idan ka ce zai iya faɗa maka biyu ne, ka zo ku yi ta shiri da kai da matarka ‘yan biyu, eh shi ma ilimi ne, amma sau da yawa akan samu saɓani. To za ka koma wurin shi ne ka shaƙe shi ina ɗanka ɗaya? A kan sai a kai ka asibitin mahaukata. Wannan ya nuna bai san gaibi ba. Ina fata an fahimta. Sannan in mun sallama duka ya sani, idan likita ya ce maka matarka na da ciki kuma ɗa ne namiji ko mace ne ko biyu ne ko kuma mace da namiji ne, ga kuma lokacin da za a haihu, ga EDD, ko ba haka ba, ka ce duk kaji Allah ya saka da alheri, to amma za su rayu in sun haife su? Ma'ana wata nawa za su yi, shekara nawa za su yi, za su tsufa, su ma za su girma su samu nasu gida ko kuwa? Sannan za su yi arziki ko talakawa ne, malamai ne ko jahilai ne, akwai shugaban ƙasa a cikinsu ko akwai gwamna? Likita zai faɗa maka? To ashe bai san gaibi ba. Wa ya san gaibi? Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah shi kadai ya sani. Ubangiji shi ke suranta mu a cikin mahaifa yadda ya so, shi yasa kake ganin kowa yadda Allah ya yi shi. Ba daidai ba ne rena halitta. Idan ma ka ga mutum da wata irin halitta wadda ba a saba ba, to in ma lalura ce ka yi addu'a, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ba a dariya ga halittar Allah. Idan mutum yayi haka to ana ji mai tsoron samun jarabawa. Shi yasa uwayenmu magabata Allah saka musu da alkhairi suke ƙoƙarin lurar da mu, idan ka ga wada ka kai dariya, idan ka ga, domin halittar Allah ne, haka Allah ya halicce shi, da Allah ya so sai ya halicce ka kai ma haka. Kuma ba wai wani wayo kai ba da ka samu sura mai kyau. In ka ga makaho, in ka ga gurgu, in ka ga kurma, in ka ga duk wanda Allah ya jaraba, ba abin dariya ba ne, domin ba ya mahalitta Allah dariya. Allah shi kadai yake da ikon surantawa. Ayi wani dogo, wani gajere, kamar da muka faɗi a ɗazu, wani fari, wani baki, wani kakkaura, wani siriri. Da ka kalla dai ka ƙara gane ka ƙara imani kuma ka ƙara gane ƙudurar Allah, ka sani cewa Allah madaukakin sarki shi ke da iko akan haka. Hadisin da yake ƙara bayyana mana haka shine hadisin shahararre wanda muka saba da shi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa ɗayan ku za a tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40, yana ɗigon maniyi, sannan ya koma gudan jini, sannan ya koma gudan tsoka, sannan a haɗa masa abin halittarsa, sannan kuma a lokacin ne za a umarce shi da kalmomi guda huɗu: bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Tun daga nan an riga an gama, rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf, cewa shi wannan dan da ke cikin ciki ga ilimi, ga aikinsa da zai aikata, ga ajalinsa, rayuwarsa a duniya ba za a ƙara ba, ba za a rage ba, sannan ga arzikinsa, sannan ɗan aljanna ne ko kuma ɗan wuta, Allah ya tsare mu. Wannan kuma duk yana cikin ikon Allah da wato faɗin sanin gaibinsa wanda shi kaɗai ya sani. Wannan aya tana ƙara ƙarfafa mu a wajen tauhidi, kuma an karanta ma wato nasara na Najran ne domin a ƙara ƙarfafa su a wajen imani da wajen tauhidi, domin su gane cewa abin nan da suke ɗauke da shi na cewa wai Isa Allah ne, to su sani fa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zama shi kaɗai ne ya suranta kowa a cikin mahaifa, hakan nan Allah shi kaɗai ne kuma ya suranta Annabi Isa a cikin mahaifar mahaifiyarsa. Saboda haka Allah Ubangiji shine ya halicce shi a haka, ba zai yi kuma halitta ya zama Ubangiji ba, ba zai yiwu bawa ya zama shine ake bautata ba. Wannan dai duk lurarwa ce kamun a shiga cikin tattaunawa. Lokaci yayi hamman dan gota kaɗan daga lokacin da muka yi alƙawari za mu tsaya a nan, sai kuma gobe idan Allah ya sa muna cikin masu rayuwa. Muna roƙon Ubangiji da ya ƙara ma rayuwar mu albarka, da ya ƙara ma wannan majalisi albarka, kamar yadda muke roƙonsa da ya ƙara mana lafiya, ƙarfin gwiwa da kuma zabura da himma da ikhlasi akan ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya ƙara mana wato alkhairi da kuma lada na ayyukan da muke yi. Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe, ya gafarta mana, ya shafe shi daga cikin zukata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.